Masu kallon wannan tasha ta Matashiya TV, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanunsu. Babban bankin Najeriya CBN ya ce ya gabatar da sabon tsarin kuɗi ne domin rage tsabar kuɗi da ke yawo a hannun jama'a. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwa kan sabon tsarin kuɗi a ƙasar. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da tsohuwar babbar akanta ta jihar Cross River tare da wasu mutane uku. Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na jam'iyyar APC ya ce babu wata barazana da ta isa ta hana shi yaƙin neman zaɓe. Gwamnatin Birtaniya ta ce ba ta goyon bayan kowanne ɗan takara a zaɓen Najeriya na shekara ta 2023. Kanun labaran kenan. A yau dai muna Alhamis 14 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijirar fiyan halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Disamba na shekara ta 2022 meladiya. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga labaran kamar yadda aka tsara. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa ya gabatar da sabon tsarin kuɗi ne da nufin rage tsabar kuɗi da ke yawo a hannun al'umma. CBN ya bayyana cewa ya fito da sabon tsarin ne ba da nufin ƙuntatawa 'yan ƙasa ba, illa komawa tsarin rage yawan takardun kuɗi da ake hada-hada da su a koma tsarin zamani, wato cashless system kenan a turance, domin ƙara wa kuɗin ƙasar daraja wajen gogayyar su da na ƙasashen waje. Babban bankin na wannan batu ne a yayin wata hira ta musamman da kafar Muryar Amurka a birnin Abuja. Ta bakin daraktan hada-hadar kuɗi na bankin, Malam Ahmad Bello Umar. Bankin ya ce za a fara aiwatar da komawa tsarin na'urar kuɗi ta ATM da zai riƙa fitar da takardun kuɗi daga naira 200 zuwa ƙasa daga ranar 9 ga watan Janairu na sabuwar shekara. A cewar Bello Umar, aikin mayar da na'urar cire kuɗi ta ATM zuwa naira 200 zuwa ƙasa ba zai ɗauki dogon lokaci ba. Ya ƙara da cewa ana son wato ya ƙara da cewa ba ana son hana al'umma cire kuɗinsu ba ne daga bankuna, illa komawa tsari na zamani. Kana ya bayyana cewa idan mutum ko kamfani zai cire kuɗi da suka haura yadda aka ƙayyade, to dole zai biya kashi 5, idan kuma kamfani ne zai biya kashi 10. Majalisar Dattawa ta sanya ranar 13 ga watan Disamba domin nazari kan sabuwar dokar Babban Bankin Najeriya CBN ta ƙayyade kuɗaɗen da jama'a za su iya cira a rana. Majalisar dai ta nuna damuwa a zamanta na ranar Alhamis kan sabon tsarin na CBN. A ƙarƙashin sabon tsarin, mafi yawan kuɗin da ɗaiɗaikun mutane za su iya cirewa a mako ta hanyar POS shine naira 100,000, yayin da kamfanoni za su iya cire naira 500,000. Sabon tsarin ya kuma ƙayyade naira 20,000 a matsayin iya abin da mutum zai iya cirewa a kowace rana. Shugaban marasa rinjaye na majalisar, Sanata Philip Aduda, shi ne ya ja hankalin majalisar kan yin taka tsantsan game da sabon tsarin, domin a cewarsa tsarin zai shafi 'yan ƙasa, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Da yake mayar da martani kan lamarin, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya gargaɗi CBN wato akan sabon tsarin, inda ya umarci kwamitin harkokin bankuna na majalisar da ya aiki tare da CBN domin tattaunawa kan lamarin. To anan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohuwar babbar akanta ta jihar Cross River, Rosi Basi, da wasu mutum uku akan babbar hanyar Kalaba zuwa Ogja da ke jihar. 'Yan bindigar sun kuma harbi wani fitaccen fasto a jihar wanda yanzu haka yake kwance a wani asibiti da ba a bayyana ba.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Cross River, Ehele Egobo, ya ce rundunar 'yan sanda ta jihar ta fara aikin tantance halin da ake ciki kan lamarin. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da rundunar 'yan sandan ta ce ta tura runduna ta musamman domin samar da tsaro a kan babbar hanyar. To labaran kuke sha kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram duka a Mujallar Matashiya, ko ta intanet at mujallarmatashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na jam'iyyar APC, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, ya ce babu wata barazana da ko tsoratawa da za ta hana shi jajircewa wajen yaƙin neman zaɓensa. Zaura, wanda ke fuskantar tuhume-tuhume a gaban kotu da kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ke yi masa, ya bayyana haka ne a birnin Kano a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan shirinsa na takarar sanata a lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe. Zaura ya ce shi ma daga cikin masu ƙaramin ƙarfi ya fito, don haka ya san ƙalubalen da ke fuskantar mutanensa. Ya ƙara da cewa babu abin da zai iya tsayar da shi ko tsorata shi wajen taimakawa al'ummarsa, domin taimakawa al'ummarsa kenan. Ɗan takarar ya bayyana cewa babu wata barazana ko matsin lamba da zai sa shi ya janye takararsa a babban zaɓe na shekara ta 2023. To a nan kuma matar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce tikitin musulmi da musulmi ya buɗe wani sabon salo kuma sabon babi a siyasar ƙasar na shekarar 2023. Da take buga misali da tikitin shugaban ƙasa na musulmi da musulmi a jam'iyyar APC, wanda hakan ya jawo cece kuce, mai ɗakin ta Tinubu ta yi fatan cewa nan gaba kuma a samu tikitin Kirista da Kirista a ƙasar. Oluremi ta yi wannan batu ne a yayin gangamin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC na shiyar wato kudu maso yamma wanda ya gudana a jihar Legas. Kana ta miƙa godiya ta musamman ga uwar gidan shugaba Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, wadda aka tura wa katin gayyata amma ba ta samu halartar taron ba. Sanata Oluremi dai ita ce mace ta farko da ta fara zama sanata har sau uku, inda ta ce wannan babbar dama ce gare ta tun a shekarar 2007 da mijinta ya bar gwamnati, a wato da mijinta ya bar gwamna kenan, ta ci gaba da aikin hidimtawa al'umma a cewarta. To yanzu kuma za mu je ga ƙasashen waje, a inda gwamnatin ƙasar Burtaniya ta ce babu wani ɗan takara shugaban ƙasa da take goyon baya a zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Jakadiyar Birtaniya a Najeriya, Catriona Laing, ta sanar da hakan a bayan wata ganawar sirri da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa a birnin Abuja. Jakadiyar ta Birtaniya ta ƙara da cewa babu wani ɗan takara da Birtaniya ta fi so, ƙasar ta fi damuwa wato da ta ga an yi sahihin zaɓe kana mai inganci.
Ana mai inganci mai kuma cike da kwanciyar hankali. Jakadiyar ta ci gaba da cewa wato Birtaniya za ta ci gaba da sanya ido ga Najeriya wajen ganin an yi sahihin zaɓe. Sannan ta kuma jaddada amincewar gwamnatin Birtaniya da ƙudurin Najeriya na tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya da yadda shugaba Muhammadu Buhari ya lashe takwabin gudanar da zaɓuka masu inganci da kwanciyar hankali. To duka-duka labaran kenan a wannan lokaci. Sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, har ma da editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad ta sada ni da ku, har ma da tallafin Aisha Muhammad Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.